Abin da ya kamata ku sani, ɗan ta'adda Bello Turji mutuwa ta zo bi iznillahi. Abubuwan da annan suna faruwa, bi iznillahi mutuwa ta zo. Wato ya ga an kai shi ga bango, mutuwa ta zo mai. Don shi ne duk inda an ka nuna Bello Turji, abin da naka ce marigayi. Don haka da kun ga Bello Turji, ku ce ga marigayi nan. Saboda ni, saboda tsakani da Allah, gwamnatin tarayya kowa ya sani, shekara guda gwamnatin tarayya ta yi tana roƙon 'yan ta'adda cewa ana kira ga 'yan ta'adda su zo a yi sulhu da su. Kun ji wannan ko ba ku jiya ba? An ka ana bai da aminci, kuma mu ta bayyana ba su da amana ko bata bayyana ba? Ƙarshe dai duk an ka gama wannan shahe-shahe, gwamnatin tarayya da kanta ta gano maganganun su Murtala Bello shi a gaskiya. Waɗannan bayan ya faɗi haka, da an ka zo kuma sojoji sun ka ruce shi, mikwaru yana ganin zai mutuwa, sai gashi kuma yana kira cewa in dai ana son a zauna lahiya. To da wa aka son a zauna lahiya? Da wa aka son a zauna lahiya? Yanzu don Allah akwai wauta ma kamar wani ya ce wai ai a kira Bello Turji a zauna da shi? Misalin wannan abin kamar wallahi mutum ya faɗa gidanka da AK47, sai ta faɗi, sai ka ɗauka, sai ya ce don Allah ka tsaya dai mu zauna lahiya. Da wato za a zama lahiya? Yanzu da kaga bala'i kaka magana a zauna lahiya. Kuma abin mamaki na, in Allah ya kasanta su Bello Turji, mutumin da adda bakin uwaye kuka tsammani ya zauna lahiya? Na sha faɗa muku su Bello Turji halin da sun kasa mutanen arewacin Najeriya. Kuma wallahi duk group ɗin Bello Turji, kwamandodi ne, in ka bi su yara na matasa ƙanana kawai, abin da an kai ƙyale su an kai, sun ka bi mu suna ta kashewa, wasu sun ka ɗarme wasu gindi. To yanzu Allah ya sa sojojin Najeriya maganganun sun zakura su. Mu abin da muka ce, in kun isa masu gidajen su Bello Turji, ku ce kun gwa Bello Turji ahuwa ya shigo cikin gari ku gani, da mutanen Sokoto, da mutanen Zamfara, da mutanen Katsina, da mutanen Kaduna. Ni ina cewa duk inda kuka Bello Turji ku halbe shi. Duk mai cewa awa Bello Turji ahuwa ya kawo uwa sai a yi mata wada yawa uwayen mutane. Muna nan da mutane mata ka cimma tsohuwa don rashin imanin su Bello Turji sahi suka wa raping. Sannan ƙananan yara na, ku bi duk kwamandodin Bello Turji, ku ɗauki ka tallafin gal, dukkanin su babu ɗan shekara 40, daga 25 zuwa 35, kuma ba hawa nuri suke ba, an san su, an san gidajensu. Yanzu mu ɗauki misali, yanzu sai suna cewa kare haƙƙin Fulani suka yi. Don Allah wannan ƙarya ta ko ba ƙarya ba? Duk bahillacin da kun ka sani mahi yawa Bello Turji ka turawa. Bahillace yana da garge biyu ko uku na shanu, ya tura a kashe shi, a kwashe shanu, sai kuma su dawo su ce an zo an yi musu ɓanna, za su yi ramuwar gayya, za su ɗau fansa. Abinda ka nuna haka, Halilu Sububu ya bayyana ka hanya mutu ko bai bayyana ba? Muna roƙon Allah ka sa Bello Turji shi irin mutuwa Halilu Sububu. Ya Allah, irin ƙasƙancin da Shekau ya gani, Allah ka sa Bello Turji ya ga wanda ya shi. Yanzu yana nan da kwamandodi, kowane kwamanda yana da sama da mutum 200 karkashi ne, riƙe da manya-manyan bindigogi. Wai sun ga yanzu sun tara kuɗi. In kana son a yi sulhu da kai Bello Turji, akwai raddul mazalim a cikin sharuɗan tuba, babu raddul mazalim. Don haka magana kaci banza wannan ba ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ni in dai haƙƙi yana da alaƙa da ɗan adam. Yanzu Bello Turji ya yi gina daji, ya sa buhuhuwan kuɗi. Yanzu abin da ya karɓa a ce a taho a zauna da shi, sai a ɗan samu sojoji su dakanta daga kai mai hari, ya dawo ya sai gidaje, ya sai motoci, ya ba su haya, kwana 2 ya koma daji ya ci gaba da kashin mutane. Bi iznillahi mutuwar ka ta zo. Na faɗa muku, ku diba ku ga duk waɗanda ya tara ya ba su bindigogi ba nesa suke ba, an san su, an san uwayensu. Mu abin da muka.